Yan uwa musulmi, assalamu alaikum, barkanmu da uwar haka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin Guzurin Kiyama. Shirin Guzurin Kiyama dai har kullum shiri ne ɗaya tilo da kan yi tattaki zuwa ga majalisin malamai, ustazai, shehunai da kuma ɗaliban karatu domin yin karatu tare su bisa koyarwar kitabu wa sunna. A inda a yau shirin ya sake yin tattaki zuwa ga majalisin nan na Ashek Mustapha na Ashek Malam Abdullahi Mai Barota, Tudun Wada Kaduna. A inda shehu malamin zai yi mana karatu akan gyaran zuciya. Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli wa sallim ala al-fatih al-katib wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa fazkuruni azkurkum washkuruni wala takfurun. Lalle a wannan zamani zuciya ta gurɓata, zuciya ta ƙeƙashe, zuciya tana neman duk abin da za ta samu ko da ta hanyar haram ne, ita dai ta samu ta wadatar da kanta. To menene maganin wannan dasisa? Me maganin wannan damuwa? Shine zikirin Allah. Idan zuciyarka ta zama ba ta da lafiya, to kai zikirin Allah da yawa, za ta warke, in ji Allah, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
To malam, wata idan na damƙi batun yin zikiri babu safe ba dare ba yammaci, malam, zan samu waraka sannan zuciyata za ta tsarkaka?
Insha Allah. Annabi yana cewa li kulli shay'in saqalun wa saqadul qalbi zikrullah. Komai yana da magogi. Yanzu kayan da zaka sa in yayi squeezing, ka samu ayon zaka goge da shi. Bakinka zaka goge shi da ainihin brush. To annabi ya ce komai yana da magogi, amma magogin zuciya shine zikirin Allah. Shi yasa Allah ya ce fazkuruni azkurkum. Shi zikirin Allah, yayin da ka ambata Allah ka ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Allah shi ma sai ya ambace ka da irin kalan ambatan da ya dace da kai. Zaka ji Allah yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu zkurullaha zikran kasira. Ya ku masu imani, ku yi ta zikirin Allah zikiri mai yawa. Wasabbihuhu bukratan wa asila. Ku rinka yin tasbihi, subhanallah walhamdulillah, ku yi da safe sannan ku yi da yamma. Huwa alladhi yusalli alaikum wa mala'ikatahu liyukhrijakum minaz zulumati ila nur wa kana bil mu'minina rahima. Huwa alladhi yusalli alaikum, Allah shi ke salati a gare ku lokacin da ka ambace shi, ka ambaci masoyin shi Annabi Muhammad, shi ma sai ya ambace ka, sai yi maka salati. Daga cikin abubuwan da suke kankare damuwa da rashin lafiya na zuciya akwai salatin Annabi. Shi salatin Annabi in kai ɗaya Allah zai ma goma. Man salla alayya salatan sallallahu alaihi biha ashara, wa man salla alayya ashara sallallahu alaihi biha mi'a, wa man salla alayya mi'a sallallahu alaihi biha alfa, wa man salla alayya alfa lan tamassahu an-nar. Annabi ya ce duk wanda ya mun salati ɗaya Allah zai mai goma, duk wanda ya mun goma Allah zai mai 100, duk wanda ya mun 100 Allah zai mai 1000, duk wanda ya mun 1000 wuta ba za ta kona shi ba. A wata ruwaya ma zahamat ka tafi katafahu ila aljanna.
Na'am.
Ka faɗa da ka faɗa, ni da shi za mu shiga aljanna.
Na'am.
To lokacin da kama annabi salati, huwa allazi yusalli alaikum, Allah ya ce lalle Allah yana muku salati, wa mala'ikatahu, da mala'ikunsu su ma za su yi muku salati, li yukhrijakum, dan su fitar da ku, minaz zulumati, daga duhun kafirci, ila nuri, zuwa hasken musulunci, wa kana bil mu'minina rahima. Lalle Allah ya kasance mai tausayi ne ga mu'minai. Annabi Muhammadu shi ma mai tausayi ne ga mu'minai. Zaka ji Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal kashi'ina wal kashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was sa'imina was sa'imati wal hafizina furujan wal hafizati. Da ya zo wajen masu zikirin Allah sai ce wazakirina Allah kasiran wazakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Shi zikirin Allah bayan zai wanke maka zuciya, sannan in ka yi shi Allah zai maka tanadin lada a wurinsa mai yawa, in ji Allah subhanahu wata'ala. Ya zo lallai a cikin hadisi wanda Abu Hurairah ya rawaito shi daga Imam al-Bukhari da Muslim, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai faɗa, Allah yana cewa ana inda zanna abdi bi, ni ina wurin kyakkyawan zaton bawana, in ji Allah.
Na'am.
Wa ana ma'ahu iza zakarani, lalle duk lokacin da bawana ya ambace ni, lalle ni ina tare da shi. Fa in zakarani fi nafsihi, Allah ya ce duk bawan da ya ambace ni a cikin zuciyarsa, zakartuhu fi nafsi, ni ma sai in ambace shi a cikin zuciyarsa. Wa in zakarani fi mala'in, in ya ambace ni a cikin jama'a, zakartuhu fi mala'in khairin minhum, ni kuma sai in ambace shi a cikin jama'ar da ta fi tashi alkhairi.
To wata malam, ladubban yin zikirin nan ma malam ba sai lalle ka keɓantu ba kai kaɗai, zaka iya yin shi a tsakaninka, ma'ana cikin jamu tsakaninka da al'umma kenan za mu ce malam.
Sosai kuwa, ai ba Allah ya ce wazkurullaha kasiran ba? Ai kaga jami'i ne, wazkurullaha, ku haɗu ku yi ta zikirin Allah da yawa.
Ba dole sai ka keɓanta kanka ba. Akwai ayar da take ba da umarni kuma keɓanta kanka. Wa zukur rabbaka fi nafsika tadarruan wa kifatan wa dunal jahari minal qawli bil guduwi wal asali, sai ya ce wala takun minal gafilina. Allah ya ce wa zukur rabbaka, keɓanta kanka, kai ta ambaton Ubangijinka, fi nafsika, a cikin zuciyarka, tadarruan, kana mai kaskantar da kai, wa kifatan, kana mai tsoron Allah, wa dunal jahari, nan kuma sai aka ce kada ku yi a bayyane, ka yi shi kai a cikin zuciya. An gane ko? Minal qawli, na magana, bil guduwi, kayi da safe, wal asali, kayi da yamma, wala takun minal gafilina, kada ka zama cikin rafkananu waɗanda ba su ambatan Allah.
A to Malam, tunda batun tsarkin zuciya muke yi, malam, ina ladubban da ya kamaci in damƙa ka damƙa ki damƙa kowa ya damƙa ya riƙa malam, yayin da yake ƙoƙarin yin zikiri tun daga kan tsarki. Malam, su da yawa sai ga wani su ma ba su kyautata yin tsarkin su, balantana alwala ko kuma yin ibadun kafin ma samu tsarkin zuciya ko kuma su aikata ayyukan da za a yi cewa suna neman tsarkin zuciya da kuma yardan Allah.
Abdalul imani an ta'lama anna Allah ma'aka haisu ma kunta. Imanin da yafi kowane imani shine ka gane cewa Allah na tare da kai duk inda kake. Shi kuma Allah shine mahaliccin mu, khaliquna wa raziquna, mahaliccin mu mai azurta mu. To lokacin da zaka kusanci Allah ya kamata kai tsarki. Gwamnan garin kuma zai kira ka kai kwalliya, ka sa kayan da yafi kowanne tsada saboda ya ganka fes fes.
Wata da shi dai Allahu malikul mulki kan amshi abu ne mai tsarki, duk abin da aka tsarkake zuciya aka tsarkake jiki wurin yin sa malam.
Inna Allah tabaraka wa ta'ala Inna Allah tabaraka wa ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah mai tsarki ne, baya karɓan komai sai mai tsarki. To kai ma lokacin da zaka fuskanci Ubangijinka da tasbihi ko da sallah, to ya kamata ka tsarkake jikinka, ka yi kwalliya. Imamu Malik wanda yake muftil haramaini, Allah ya kara masa rahama, bin Anas.
Amin. Amin.
Saboda ganin girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan zai ansa hadisi sai yayi wanka irin wankan janaba, sannan sai yayi alola, sannan sai ya sa sabon kaya, sannan kuma sai ya sanya turare.
Ba ka je kana zikiri jiki na wari, baki na wari ba, kana cikin dauɗa Malam, inna lillahi wa inna ilaihi
Bai inganta ba, bai inganta ba. Saboda zai amsa zai karanta hadisin manzo Allah kwara ɗaya, wallahi sai ya irin wa'annan abubuwan saboda girman hadisin manzon Allah.
To ku fa kun ji ɗaliban karatu, ku fa kun ji zakirai da a kullum kuke ƙoƙarin yin zikiri, to ku ɗauki wannan ladduba kamar yadda malam ya faɗi cikin wa'annan hadisai.
Sosai kuwa. Sai Allah ya ci gaba da cewa in taqarraba ilayya bi shibrin, idan mutum ya ainihin kusanto ne da taku ɗaya, an gane ko? Sai ya ce taqarrabtu ilayya ba anni, kuma zan kusance shi gaba ɗaya. Wa in taqarraba ilayya zira'an, idan ya ainihin kusanto ni da zira'i guda ɗaya, taqarrabtu ilayhi ba'an, zan kusanto shi da gaba ɗaya. Wa in atani yamshi, in ya zo mini yana tafiya, ataituhu har walatan, ni kuma zan zo masa ina rarrafawa. Saboda muhimmancin ainihin zikirin Allah. An samu hadisi da Abdullahi dan Ibn Majah, Allah ya kara masa yadda, daga Abu Huraira, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana ma'a abdi iza huwa zakarani. Allah ya ce ni ina tare da bawana duk lokacin da ya ambace ni. Wa taharrakat bi shafatahu, matuƙar ainihin leɓensa ya motsa ya ambace ni, to ni ina tare da shi. Imam Muslim ya rawaito hadisi daga Nana Aisha tace manzo Allah yana ambatan Allah a dukkan halin da ya sai samu kansa. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yazkurullaha ala kulli ahyanihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ambatan Allah a duk halin da ya samu kansa. In kana ambatan Allah, tabbas zuciyarka za ta yi kyawu, kuma zuciyarka za ta kuɓuta daga manafinci, daga ha'inci, daga zalunci, daga kafirci, daga shirka.
Watan dai malam, kafin nan malam, in dai mutum yana so ya kusanci Allah subhanahu wataala wajen neman yardan Allah da kuma tsarkake zuciya, ya tsarkake jikinsa, ya tsarkake ibadansa tun daga kan tsarki domin samun yardan Allah, malam, ko?
Sosai kuwa.
Domin a can baya na ji ka taɓa batun cewa wani za ga idan yana so ya je ya ga Alhaji wani ko malam wani ko gwamna wani ko ɗan majalisa wani, sai ga ya kashe ɗauri malam, kaga ya sanya ya ƙura a daka malam. To ina ga mahalicinka?
Allah tabaraka wa ta'ala yana son yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Allah yana son masu tuba zuwa gare shi, sannan yana son masu tsarki. Da abin da za a yi ya zama kana da tsarki na jiki hissan kenan, sannan kana da tsarkin zuciya ma'anan kenan.
To malam, da ka faɗa haka malam, sai na ci karo da wata tambaya malam da na daɗe ina so in ta gare ka malam. A daga bakin wani bawan Allah ne mai suna Ibrahim daga karamar hukumar Sabon Garin jihar Kaduna, Najeriya malam, nan Afirka kenan malam. Yace malam, don Allah kai kira da irin mamun nan da idan ka shiga masallaci suna yin sallama a gefen ka sai ka ji bakin suna ta ɗoyi malam. Ƙarshe ma an kala lalabe sai ga ainihin rigunan da suke ainihin jikin su malam, sai gansu duk suna da wani sana'a wani makamancin irin haka ne, sai ga ya sanya riga mai dauɗawa ya je masallaci da sunan ya je ganawa da mahaliccinsa a wannan rana malam. Malam, da Allah kai musu nasiha tare da ni baki ɗaya.
Ya ayyuhal mudassir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir, sai ya ce wasiyabaka fadahir war rujza fahjur. Allah ne yake gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, In zai gana da shi ya ce ya ayyuhal mudassir.
Manzan tsira shi da kansa ma.
Sosai ko ya kai mai lulluɓa da bargo, kumfa anzirta shi kai gargaɗi.
Ba mu ba nan ma.
Wa rabbaka fakabbir, ka girmama Ubangijinka. Sai ce wasu ya baka faɗahir, tufafinka ka tsarkake ta. In ji Allah ake gaya wa manzon Allah. To ta yaya kai zaka tashi ka je ganawa da Ubangiji? Almusalli yunaji rabbahu. Mai sallah yana ganawa da ubangijinsa ne. Ta yaya zaka tashi ka tafi ganawa da Ubangijinka cikin ƙazanta? Lallai wannan bai inganta ba. Zaka je wajen budurwa kai wanka, kai kwalliya, zaka je wajen gwamna kai kwalliya, zaka je wajen ainihin mai gidanka kai kwalliya, sai wajen Allah zaka tafi da ƙazanta. Wannan yana daga cikin raina Allah. Wannan raina Allah ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mu zama wurin Allah ne. Allah yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu kuzu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wa la tusrifu. Allah ya ce ya ku masu imani, in za ku je wurin sallah ku yi kowane irin ado.
Malam, a nan za mu iya cewa kanakawa sun shigo ciki nan malam kenan?
Sun shigo ciki mana.
Domin su da yawa za ka gansu malam a masallaci da sunan sana'a ce kayan shi wata sana'a.
Umarni ne na Allah, ku zu zinatakum, ku riƙi dukkan ado inda kulli masjidin.
Su canza wannan kaya su rataye, sannan za su je masallaci su ɗauka saka.
Sosai ko, inda kulli masjidin, yayin da za ku je kowane masallaci sallah, to ku yi ado, in ji Allah. Ku yi ado domin za a je wajen Rabbul Arbabi, Rabbul Izzati wal Jabaruti.
Malam, Hajiya Maryam tace don Allah malam kai matan da ba su da tsafta a gidaje malam nasiha malam, domin so da yawa zai ga mazaje suna gujewa matansu amma a rasa ina dalili. Ƙarshe idan ka kwakula ka bincika sai ka ji ashe rashin tsafta ne malam.
Ita tsafta, annazafatu min al-iman, tsafta ma tana daga cikin imani. Duk wanda ka gan shi kazami to yana da tawaya a cikin imaninsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya ke mace wanda ku an halicce ku ne dan ado, dan ado.
Mata kenan malam.
Mata an Allah ya halicce ku ne. Allah ya ce almalu wal banuna zinatul hayatid dunya, da dukiya da ƴaƴa mata, Allah ya ce da ƴaƴa maza ado ne na rayuwar duniya.
To.
Sannan kuma ku ne fa Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana a cikin Alƙur'ani, gabaki ɗayan ku ku mata an halicce ku ne dan me? Dan ku faranta wa masoyanku, ku faranta wa mazajenku, ku zama masu kyautata musu. Wa ashiruhunna bil ma'ruf. To ta yaya zaki zauna a gida babu kwalliya a tattare da ke? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce barakatun nisa'i ahsanuhunna wajhan wa arkasuhunna maharan.
Alaihi wasallam.
Mace da tafi kowace albarka za ka ganta kyakkyawa ce, tana ado.
Kana shigowa ɗakin ta malam ka ji kamshi na tashi.
Eh, tana ado, wa arkasuhunna maharan, sannan kuma sadakinta ɗan kaɗan ne.
Na'am.
Ku zama masu tsarkakewa ga jikinku, in ba haka ba mazajen ku za su rinka fita suna neman waɗansu a waje.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma in kin zama mai tsafta, kina kulawa da kanki, in ya gani sai ce matata ma tana kwalliya da irin wannan.
Kafin ya shigo malam ki kashe ɗauri, ki fesa turare, ki kwalliya, ya ganki yana kamar ainihin first night malam ranar da aka ɗaura muku aure.
Tambaya ma za ki yi, wai mai gidana wani irin kalan kwalliya ka fi so ne? Ai kai yanzu sarki yaƙi kana da iyali, kai ka san irin kalan kwalliyan da iyalinka ta fi so.
A ƙwarai ko malam.
To sai ka ce ki rinka mun.
Ni ma ko irin wanda nake buƙata.
Ke za ki iya tambayan mijinki, mai gidana wani irin kalan kwalliya kake so? Kala kaza. To duk sanda zai dawo ɗakin ki, musamman lokacin kwana, sai ki irin wannan kwalliya. To zai zama in ya fita baya ganin kowa sai ke. Amma ke kenan.
Saboda tsaban kashe ɗaurin ki da kwalliyan ki malam da iya adan ki malam.
Alhamdulillah, amma ke kenan kullum. Wallahi shi yasa za ga yawancin maza in sun dawo gida ba inda suke kallo sai TikTok. Saboda ƴan mata suna yin kwalliya a TikTok su fito.
Ko kuma mutum ya tsaya a can majalisar sa ya ta hira yana dan shan shayin sa malam kafin ya shigo gida.
Sosai sosai in suka Sosai sosai, saboda ƴan mata suna yin kwalliya a TikTok, zaka samu namiji ya zo gida, maimakon ya tsaya yana kallon matar shi ya koma yana kallon TikTok.
Ashe ga dalili. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda ta gidan ba ta kwalliya, in kina kwalliya ke zai zauna ya riƙa kallo.
Sai dai fushi da maganganu baƙaƙe malam da sauransu malam.
Sosai sosai sosai.
To malam, da ka faɗa haka malam, ga wata tambaya da ta fito daga bakin wata bayan Allah mai suna amarya ta malam. Tace da Allah dan ɓoye sunanta malam, daga dan bushiya. Tace malam, don Allah don Annabi, na daɗe ina cikin wani yanayi na damuwa malam tsakana da mai gidana. Malam ya tsare min komai, amma a gabatun raya sunnar aure malam, abin biyan buƙata da gamsarwa, gaskiya ina da wannan matsala malam. Don Allah malam a ba shawara shi da sauran mazajen da suke da irin wannan rauni malam. Shin malam me ya kamata in yi malam? Shin zan ta cece kuce da shi ne ko ƙararsa zai kai ko zan nemi masa magani? Tace don Allah guzurin kiyama ku sanya ni a hanya.
To lallai ilalla mata suna da haƙƙi akan maza, sannan maza ma su ma suna da haƙƙi akan mata.
Watan duka dai kowa na da haƙƙi.
Wani sahabi da ake kira Mu'awiyah al-Qushairi ya taɓa zuwa wajen manzo Allah ya ce Rasulullahi, ma haqqu ahadi zawjatina alimi, haƙƙin matan mu akan mu? Kaga yayi tambaya mai kyau Mu'awiyah al-Qushairi.
Na'am.
Banda Mu'awiyah bin Abi Sufyan, akwai Mu'awiyah al-Qushairi, shi ma sahabin Annabi ne.
Wataƙila ma ya sani dai, ya dai nemi sani ne domin ya ƙara sani.
Saboda al'umma su sani. Manzo Allah ce to in ma iza da yamta, duk abin da zaka ci mai daɗi ciyar da matanka. Wa taksuha iza ta saita, in kai sabon kai ta ma kai mata.
Na'am.
Wala tadribul wajha, kar ta maka laifi ka dake ta a fuska.
Na'am.
Wala tuqabbah, kada ka zo kana ɗore mata fuska. Wala tahjur illa fil baiti, kada ka kaurace mata sai a cikin gida. To na biyar din shine ka yi jima'i da ita har sai ta gamsu. Idan namiji ya zama rago ta wannan ɓangaren, To a gida za a rena shi.
To malam, ba muke ciki ne malam, komai zaƙi, komai dai ga nan maiko da sauransu.
Idan ya zama Ai zan kawo Istisnai, in kuma dan rashin lafiya ne sai ya tashi ya je ya nemi magani, amma haƙƙi ne, wajibi ne ka ba da, ka cika wannan sharɗan da Annabi ya faɗa.
Kuma zamani malam ya zo ko malam.
Shi yasa zaka ji ma manzo Allah yake cewa idza jama'a ahadukum imra'atahu fala yatanaha hatta taqdiya hajataha kama yuhibbu an yaqdiya hajatahu. Duk mutumin da yake kusantan iyalin shi, inji Annabi, ya ce fala yatanaha, kada ya ɗaga ta, kada ya nisance ta hatta taqdiya hajata, sai ta biya bukatanta, kama yuhibbu an yaqdiya hajatahu, kamar yadda shi ma yake so ya biya bukatarsa, to he ya gamsar da ita.
To amma malam, akwai sha'anin halitta malam, kowa da irin tasa ko malam?
Eh to in halitta ne wannan kuma ita yana cutar da ita, kaga kuma akwai cutarwa, kada matan zai su afka cikin bala'i, sai je nema daidai irin shi, ita ya sauwaƙe mata, sai ta nema kalan nata. In kuma rashin lafiya ne sai ya nema magani. Ma anzalallahu da'an illa anzalahu shifan. Daman zaki da sanyi da siga yana cinye namiji. To in ya je neman magani insha Allah Sosai sosai sosai, yana cinye namiji.
Wanda suna abincin mu kuma yanzu dai malam za mu ko?
To idan ya zamanta cewa ya je neman magani zai iya samun waraka.
To malam, ina shawarinka ga dukkanin mazaje da kuma su 'yan matan ta yadda za a yi haƙuri a duka irin wannan ɓangarori malam, domin duka dai ba a samun kashi 100% duka dai malam, sai dai a ɗan tattaɓa abin da za a tattaɓa ko malam?
To gaskiya 'yan uwa sai dai a yi haƙuri, yanayin abincin da muke ci a Najeriya, daga nan ma muna samun abubuwan da ke kashe mana garakunan jikinmu, saboda ba abinci ba ne mai tsarki, ba abinci ba ne ingantacce. In ka je ƙasashe na duniya za ga abincin su hatta shinkafa ta bambanta da irin tamu.
Saɓanin irin abincin da muke da su a can baya malam, ba zaƙi ba magi da yawa malam, hatta da wannan malam yanzu matan ma ba su amfani da shi.
Saɓani Ba su amfani da ita. To lalle in ana cin abinci, musamman abin da ya shafi duk abin da za mu ci ya zama yayi ƙarfi ta ɓangaren abin da ya shafi ganyayyaki, to garkuwan jikinmu da lafiyarmu zai rinka inganta. Amma yanzu mun nisanta haka, sai zaƙi, sai maiƙo, sai indomi, sai abin da ya kamata haka, akwai matsala.
Eh to malam, tunda batun gyaran zuciya muke da tsarkake zuciya malam, da gyaran ɗabi'u duka a cikin rayuwa malam, ga wata tambaya daga bakin wata malama mai suna Aisha da malam daga ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa, jihar Kaduna, Najeriya malam, nan Kaduna kenan malam. Tace malam, duk Allah so da yawa kamar yadda kullum muke faɗi, shin kwalliyan nan malam wani irin kwalliya ne ya dace da matan aure ta yi ta fita, sannan kuma wani irin kwalliya ce ya dace da ita kanta budurwa ta yi ta fita malam, domin kada ta riƙa haddasa fitinu da kuma bala'i ƙarshe a gobe kiyama ta rasa ainihin guzuri na kiyama?
To gaskiya ita mace gabaki ɗayanta al'aura ce. Ma adal waje illa
Watan ita mace malam gaba ɗayanta ma jikinta al'aura ce malam za mu ce.
Almar'atu kulluha auratun fa biswa fil biyut, haka Annabi ce.
Na'am.
Mace gabaki ɗayanta al'aura ce, ku ɓoye ta a gida. Kwalliya in zaki kwalliya ki.